اللهم اغفر له وارحمه.
A yau Asabar 3 ga watan 1 na shekarar 2026 aka gudanar da addu'an sadakan bakwai na Malam Aminu Gurku, mutumin kirki mai son zumunci da kuma son jama'a. Addu'an ya samu halartar mutane da dama, tun daga malamai zuwa maƙwabta da 'yan uwa da abokan arzikin mamacin. 'Yan uwa da abokan arziki sun yi addu'a da fatan samun rahaman Allah ga mamacin, sannan sun faɗi wasu daga cikin kyawawan ɗabi'unsa.
وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار.
شيء والقادر خلق كل شيء والظاهر على كل شيء وأن أنوار يا عالم الأسرار يا من المنفس عن كل مديون وأن المفرج عن كل مكروب وأن المخلص لكل مسكون وأن حالم لكل مقرون وأن الذين يهدي بهذا العيون. يا من قبل العباد فله عطاء ووسع البرية جوده وإغماء، أن عبد الله إن غني مصاب عن الأهل والأوطان أنزعج لا يأويه مكانه لا يلهيه عن مسه وحزنه تغير الأزمان مستويش لا يأمس فرجه بإنس ولا جان. رب هل في الوجود رب سواك فيدعى حاكم غيرك فيرفع شكوى ثم من حال الفقير عليه هل سمى من تبسط الأكف وترفع الحاجات إليه ليس إلا كرمك وجودك يا رب العالمين. إلى تاج الدعوة الحمد والقوة وارحم عجزي وفقري وفاقري وضاق صدري وتاق فكري وتعيب في أمري. اللهم يا رجائي يا رجاءنا يا سامي أجسنا يا إنا يا حبيب التوابين تب علينا وعلى عبادك المسلمين بجاه سيد المرسلين العالمين.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على سيدنا محمد ورحمة للعالمين. عدد من ملأ من خلقك ومن بقي ومن سئل وشقيا. استغرق العد وتشد الحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انتهى، صلاة دائمة بدوام. آله وصحبه وسلم.
آمين.
السلام
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله
Wa'ana ne.
Wannan mamaci mahaifi ne a gare mu insha Allah.
Amini na ne sosai.
Wannan wanda ya rasu gaskiya matsayin mahaifi yake a wurina.
Ni ne branch secretary na NURTW Keffi Branch 4, kuma yana ɗaya daga cikin membobinmu kuma da daɗaɗɗen membobi namu.
Wannan malami mai suna Muhammadu Aminu, mun ɗauke shi a mazaunin uba saboda ya fi ƙarfi ta wannan gefen. Shi a mazaunin uba da wurin na mazaunin wa.
Gaskiya ne.
Mun ɗauke shi a mazaunin uba, muna kiran shi a mazaunin babanmu.
Hakan.
Halin shi halin kirki ne.
Alhamdulillah.
Da masa gafara.
Amin ya hayya fa.
Ya sa ya huta.
Amin ya hayya.
Mutum ne dai wanda family namu akwai mu da yawa.
Gaskiya ne.
Amma tsakani da Allah zumunci har yanzu ba samu iri.
Allahu akbar.
In dai zumunci ne ba irin shi.
Allahu akbar.
To shine kullum fatan alheri da muke yi. Mun ji kewa.
Gaskiya ne.
Mun ji wannan mutum ba kare ba kwana.
Ni ne ɗan shi, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi da mu 15 ya haifa. Banda waɗanda suka rasu wanda muke raye kenan yanzu mu 15 insha Allah.
Sunana Gambo Tanko.
Sunana Abubakar Amin.
Sunana Salsabila Amin.
Sunana Adamu Labaran.
Alhamdulillah, gaskiya wallahi mai kyakkyawan hali ne, mai kyakkyawan ɗabi'a ne sosai. Ko mai kulawa da zumunta ne, abin da ya shafi zumunta ko baya gari yana dawa zai zo wurin. Kuma ya ba da gudunmawa shi, don ana gobe zai rasu nan ma muna tare da shi wurin ɗaura aure, wallahi ya gaisa da wannan, ya je wurin wannan, ya je wurin wannan. Kwatsam shi ne Allah ya kawo wannan ajalin nashi. Mutumin kirki ne sosai wallahi.
Alhamdulillah.
Gaskiya mamaci alhamdulillah daga cikin halayen shi mutum ne mai zumunci.
Da ana wani ana barin wani domin wani da mun sai a ɗauki wani a bar mana gungun tsakaninmu da Allah. Nan mutum ya tsakaninmu mai raha, baya da damuwa da kowa, baya da matsala da wani. Gaskiya fi sabilillahi.
Gaskiya musamman mafi girman kyawun halayya da nake bi kuma jama'a suke yawan ƙara maimaitawa jaddadawa shine zumunci.
Haka.
Yana da zumunci sosai sosai, kuma akan mana wasinci da mun koyi da halayen shi.
Gaskiya Malam Aminu mutum ne na gari.
Alhamdulillah.
Mai kulawa da jama'a, da nashi da ba nashi ba, da wanda ya haifa da wanda bai haifa ba.
Duka mutuwan nan ya taɓe mu, ya taɓe su gaba ɗaya.
Akwai wani abu da ya taɓa yi min wanda gaskiya har yanzu ban samu wanda ya mun.
Allahu akbar.
Ina yin abokanai da yawa.
Na'am.
Amma ban taɓa samun wanda ya kira ni a matsayin mahaifin abokina ya zaunar da ni, ya ce min ga ɗabi'an ɗansa, ga ɗabi'an ɗansa, ga ɗabi'an ɗansa. Saboda haka in za mu yi mu'amala mu san yadda za mu tafiyar da junanmu.
Haka ne.
Ya kira mu lokaci bayan lokaci ya ba mu shawara.
Haka ne.
Ba abun da zai yi ma ɗansa da bai min ba.
Mutum ne na gari.
Alhamdulillah.
Wanda kuma yana iya bar nashi sukuni ya je ya yi naka.
Alhamdulillah.
Kuma gaskiya mutum ne mai riƙon amana. Alhamdulillah. Alaƙar mu da shi bai zuwa.
Gaskiya
ne ga Allah.
Shi dai Muhammadu Aminu mun suka shekara da shekaru mutumin kirki ne. Kuma ko a mutuwar shi mun ga halin ya bayyana. Saboda mutumin kirki ne, idan ya rasu za ka ji kowa ya ji shi a cikin jikin shi.
Muna mishi fatan samun rahaman Ubangiji. Allah ya sada shi da rahamansa, Allah ya sanya kabarin sa ya zama dausayi daga dausayin aljanna.
Amin.
Alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zuri'a da ya bari da mu baki, Allah ya mana albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Barka annabi alquran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya kasance da shi izina ne gare mu. Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncin shi. A fatan Allah ya kwantar da shi lafiya.
Amin.
Amin. Shi albarkacin Allah ka yafe masa.
Amin. Amin.
Zuri'ar da ya bari Allah ka sanya musu albarka.
Amin.
Allah ka hana musu taɓewa da lalacewa.
Amin.
Ubangiji Allah ka taimaka musu da ba su yi tsammani ba.
Amma muna roƙon addu'a ko ina da ina don Allah. Duk wanda ya karo da wanda ya tafi a mishi addu'a don Allah.
Insha Allah.
Addu'an zan yi ga mahaifinmu bai wuce addu'an da ake mamata ba. Allah ya gafarta mishi.
Amin ya hayyu.
Rahama.
Amin ya Allah.
Allah ka haske kabarin shi. Amin ya hayyu. Sauran mamatan mu ɗin su ba mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su.
Addu'an da yake yi fatan alheri.
Gaskiya ne.
Duk abin da mamaci ya riga mu hanyar mu.
Haka ne.
Ba shi da wani miya, tuwo, ruwa, illa addu'a.
Gaskiya.
Muna fatan Ubangiji ya sa mu ma mu tashi sa guzurinmu ya cin musu. Allah ya sa guzurinmu ya cin musu, ya Allah.
Kuma dukkan laifukan da ya faru da shi tun daga farkon sa har zuwa lokacin komawarsa, Allah ya yafe.
Allah ya ji ƙan musulmi. Allah ya sa ya huta. Allah ya kyauta namu zuwa.
Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama. Muhammadu Aminu dai ya rasu ya bar mata uku. Kuma mata uku nan mu tun da muka san su, in ma wanda ba su san su ba ma ba za su gane da waccan nan ne uwar gida, waccan nan ne amarya, ba a ganewa. Sun zauna ɗaki ɗaya dukansu, kuma sun rayuwa ɗaki ɗaya dukansu, kuma ba wanda ya san yadda suka kasance. To wannan an dai har a nan kurkusa ne dai har tun da ɗin dai ban ga waɗansu masu irin halin matayen nan ba. Kuma ban ga waɗansu masu halin Muhammadu Aminu ba, sai dai ko a ce kwatanci faɗa. Ko ba gaskiya ba? Sannan baya ga hakan nan, ‘ya'yansu, wannan tana riƙe ‘yar wannan a gabanta, wannan tana goya ‘yar wannan a gabanta, duka ‘ya'yansu ɗaya ne, ba bambanci. In ban manta ma akwai wata wanda ce ta bata taɓa sanin mai ‘ya'ya wannan da wannan ba a gida. Na ce sai in kin zauna a gida ko kin ta'amali da su, za ki san waccan nan ‘ya'yan waccan nan ne, waccan nan ‘ya'yan waccan nan ne, duka suna hukunci da ‘ya'yan juna. Kuma har yanzu har gobe, to addu'an mu ya ɗore bayan shi, addu'an mu ya ɗore, kuma zumuntar da yake sadarwa na ƙauyuka da birni ya ɗore a gare ku ku ‘ya'yan shi.
Daga cikin gaishe-gaishen da ake ta mana da mutane suka mana nuni da mu koyi da halayen shi, musamman na zumunci, yana da zumunta sosai sosai, kuma ka san wannan sifa ne mai kyau.
Gaskiya ne.